أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد. Uwana musulmi waɗanda za su saurare mu a kafafen yaɗa bayanai da waɗanda ma za su kalle mu, ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci mai albarka ko mai tsalki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna Lahadi, 8 ga watan 2 a shekara ta waɗanda suka kawo coci a Najeriya, wato Gregorian calendar. Haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam a bisa nasu lissafin, gurɓataccen lissafi, tana da shekaru 2026. Sa'an nan yana daidai da 21 ga watan Sha'aban, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447, bisa ga lissafi wanda ke min indillahi. Waton an ɗauki lokaci, duk da yake a kwanakin nan abin ya fi yawa. Ana ta yaɗa maganganu da jita-jita akan cewa zan shiga siyasa. To ni ba zan ce komi ba, tuni na faɗi matsayata. Wannan kiraye-kiraye ne na masoya da abokan arziki, suna ganin ya kamata, da kuma iri yadda sun ka gaji da irin mulkin danniya wanda ake musu yanzu. Ana kashe mutane, ana gina runabout. To mutane sun gaji da wannan. Sannan ga mutane cikin yunwa, ba a damu da su ba. Ga makarantun ne nan da asibitoci sun zama da dilapidated, duk sun lalace, sun tsohe, ba a damu da gyaransu ba, da dai sauran wayannan. Don shi ne mutanen suke ta wayannan kiraye-kirayen. Amma ni tuni na ba da ansa wadda kowa ya sani. Lokacin da nake ba da amsar, na yi wasu maganganu waɗanda wasu suka caccanja, suna ta yaɗawa yau ga duniya, suna cewa ni ina cewa Hausawa 'yan burkutu ne. Duk wanda zai suka ta, sai ka ji ya soke ni ya ce wai na ce Hausawa 'yan burkutu ne. To ni Hausa Fulani ne. Dangina na uba Fulani ne. Dangina na uwa, ka tai unguwar Alƙali Katsina, gida Alhaji Maida, ka bincika ka ji wani iri ne. Hausawa ne zalla. Don haka jins biyu na suka haɗu.
Genes na Hausa da genes na Fulani. Ka zo ka yi mini DNA test, za ka san da cewa ni ba Fulani ba ne. Ba Fulani ba ne ni. Ni Hausa Fulani ne. Kamar yadda na yi bayani cewa in ka shiga cikin ƙasa Hausa, biɗar Bahaushe wanda yake Bahaushe zalla yana da wuyar samu. Saboda auratayya wadda ta shiga tsakanin Hausa da Fulani saboda tarayya addini da an kai. Ko shanu ka je Holland ko ka je Argentina ka sawo, ka kawo su ka haɗe su da shanunmu, bayan shekara 100 in ka zo za ka cimma wani sabon breed ya zo, cross breeding kenan ko? Duk masu ilimi sun yarda da haka, masu ilimin duniya ko ina an yarda da haka. Ƙasashen duniya babu ƙasar da ta yi musu haka. To amma yanzu sai wani Kirista ja'iri ya zo ya ɗauko hoton ɗan Bello ya sa ƙasa, ya ɗauko hotona ya sa sama, sai ce na ce Hausawa 'yan burkutu. Sai ka ji ana cewa ai bai son Hausawa, ce musu ya kai 'yan burkutu. Ban taɓa dibin dangin uwata ne ce musu 'yan burkutu ba. 'Yan burkutu kam su ne Kirista na Arewa, kowa ya san suna shan burkutu. Ka ta yi Naija ɓangaren su, ka yi ta ka ta Abuja ɓangaren su, ka yi ta ka ta duk ka ta Benue ɓangaren su, duk kana cimma suna shan burkutu. To yau sun haɗu da Hausawa, sun garwaye, sun iya Hausa. Shi na sai suka fito da wani shiri. Na yi kallon wani taro nasu cewa mutanen Kano gaba ɗaya wajen mutum miliyan 20 duk a kore su da Kano, bayan Kano na ba Fulani ne. Mutanen Katsina su ma a kore su da Katsina, Fulani ne. Mutanen Sokoto, Kebbi da Zamfara duk a kore su, Fulani ne. Mutanen Jigawa a kore su, Fulani ne. A te Benue da ƙasashe irin su Benue a ɗauko sha'ar da Hausawa masu shan waɗannan Kiristoci nan masu shan burkutu. Wasu a Hausawa a ɗauko su a aji. To ni masu shan burkutu a wurina su ne Kirista na Arewa. Masu shan ruwan Zamzam kuma su ne Musulmi. Masu zuwa aiki hajji Makka su je ziyarar Rauda a Madina. Duk wani musulmi ɗan uwana ne, banda wata ƙabila. Idan akwai Inyamuri musulmi, ɗan uwana ne. Idan akwai Bayarabe musulmi, ɗan uwana ne. Idan akwai Ijaw musulmi, ɗan uwana ne. Idan Bahaushe an musulmi, ɗan uwana ne. Idan Indo an musulmi, ɗan uwana ne. Ɗan yan uwantaka ta musulunci, innamal mu'minuna ikhwa. Haka Allah ya faɗi, mu'mina yan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum, kuma duk abin da ya tashi tsakaninku to ku tsaya ku yi sulhu. Amma ni ban taɓa buɗe baki ni ce Bahaushe na shan burkutu ba, ko in ce Bahaushe ɗan shan burkutu ba. Kalmar Hausa fa yau sun fassara ta Christianity suke ni da ita. Kuma na faɗi, na sake faɗi, Kiristan Arewa 'yan burkutu ne, saboda gare su an kasanta. Munan ƙasa Hausa fura aka sani gare mu.
Mu muna shan fura. Sannan mu je Makka mu ɗebo ruwan Zamzam masu albarka, ma'u Zamzama lima shuriba lah. Mu sha mu roƙi Allah. Mu shiga masallaci mu dibi alƙibla, bayan mun yi alwala mu yi sallah. Su kuma su shiga coci su yi waƙa su yi shewa. Su dawo. Zaman ƙasa guda ya haɗa mu da su. To da zaman ya haɗa mu da su, Musulunci na da adalci. Musulunci bai ce ka zalunce su ba. Musulunci bai ce ka cuce su ba. Musulunci bai ce ka tozarta su ba. Musulunci cewa ya yi kowa na da nashi haƙƙi. An zauna Madina manzon Allah tare da Yahudawa, waɗanda Yahudawa sun mahi waɗanda Kiristan da muke da su Najeriya. Ashaddun nasi adawatan lillazina amanul yahudu wallazina ashraku. Kirista ma Allah cewa yayi wa ashadduhum ila dinillahi wa'annana ya ce allazina qalu inna nasara. Wayanda sun kai kusa ga addinin Allah su ne wayanda sun kace Kirista ne. An yi faɗa tsakanin Kirista da Yahudawa, Yahudawa suka samu nasara. Allah ya saukar da aya alif lam mim gulibatir Rum ko? An rinjaye Kirista, wahum ba'ada galabihim sayaglibun. Bayan an rinjaye su, su ma sai sun rama. Ko bayan wasu shekaru sai gashi sun rama. Ashe wannan yana nuna irin alaƙar da ke tsakanin ma Christianity da Musulunci. Mu ne a nan Najeriya muka mai da abu ya koma haka. A wannan shekarar Bureau of Statistics sun faɗi an kashe sama ga mutum 600 a Najeriya. Sama ga mutum 600, kashi 85 musulmi ne. Kashi 15 su ne Kirista. Amma sun yi rubutu Amerika, sun iza ma shugaba Amerika, shi kuma don yana maloho sai turo makamai. Guda ya faɗo nan Jabu, guda ya faɗa Kwara. Ka ji rashin adalci. Sai ga Kiristoci arewa da dama suna magana, suna haɗin ƙarya ne. Inda za ku gane haka, yau Matthew Kukah tsakanin gida ne da gidan sarkin musulmi akwai kilomita 5. Ku dubi irin ƙaton gidan da ke gare shi. An taɓa shiga gida ne aka ce za a mai wani abu? Sannan yana da damar ya shigo gidan sarkin musulmi. Ya zo ya iske sarkin musulmi without appointment. Group na Kirista suna iya iske sarkin musulmi without appointment, kuma su shigo ɗakin sarkin musulmi, fada sarkin musulmi da takalmansu. Wanda mu ba mu isa mu tai can mu yi haka ba. Ko appointment baka isa ka je ka nema can ba. Sannan mai cewa ina ɓacin Hausawa, wani ina son su Turji da makamantansu, ina ganin ya kamata ya koma asibiti psychiatric a diba kwakwalwar shi. Duk ni karatu na azumi ne ko ba na azumi ba, sai na roƙi Allah ya tsare mu, ya tsare mu musulminmu, ‘yan uwanmu, masoyanmu da suke gabascin Sokoto, Zamfara, ina da sauransu. Allah ya tsare su daga hannun ‘yan bandit ɗin. Duk ni karatu. Sannan na sha karatuttuka kawai kan wannan matsalar ta banditry. In yi bayani akan cewa sharri ne ake so a ƙulla muna na arewa domin a yaƙi musuluncin ɗan Fodiyo.
To lokacin da wancan yaron ya ɗauki bayani na ya sa Ɗan Bello, abin da ya min takaici, na samu musulmi sun yi 25, kowa ya zaburo, bai kamata ka mai san mai raddi ba, bai kamata ka mai san mai raddi ba. Ai ni ba raddi na mayar ba irin wanda kuka nuni na zage-zage. 90% na malaman ku waɗanda kuke supporting, don na faɗa mu guda, na ce kai wane kake supporting, 99.9 na percent na wa'azi ne zage-zage ne, amma baka ce komi ba, kabbara kake. Amma ni 99.9% na karatu na babu zage-zage ciki, babu cin mutunci. Amma kuma ni za ka dawo ma ka ce bai kamata in kare kaina ba. Kariyar kai ne, ba mai da raddi ba ne. In mai da raddi ne, to da zai zama cin zarafi da cin mutunci da sharri ga shi Ɗan Bello. Sannan abin da ya ban takaici, da ya gama shi wanda ya abin sai ce ba Ɗan Bello na ba, shi ya yi. Don haka wai mu in te in roƙi Ɗan Bello gafara. In je shi fa ya yi, amma ni zan je in roƙi Ɗan Bello gafara. Kuma na samu Ɗan Bello na roƙe shi gafara. Amma shi ɗin har yau bai roƙi kowa gafara ba, ko ba a ce komi ba. Kuma abin takaici, sai ci gaba da bayani. Akwai inda ya bayani gajere, akwai inda ya yi shi full. Ya ta zagin Ɗan Fodiyo, ya ta zagin Ɗan Fodiyo, ya ta zagin Ɗan Fodiyo da jihadin Ɗan Fodiyo, ya ta zagin Ɗan Fodiyo. Babu irin cin zarafi da cin mutuncin da bai wa Ɗan Fodiyo ba. Radda Allah ya ne ban taɓa ganin an wa Ɗan Fodiyo cin mutunci irin wannan ba. Amma baka taɓa jin musulmin da ya buɗe baki ya mayar da magana kan wannan mutumin ba. Sai dai ni ɗaya da nace ma Ɗan Bello ya shiga taitayi na yi, ya bar nasabta ni da cewa ina cewa Hausa 'yan burkutu ne. Ni ne za a dawo ma. Sai ka ga bakaniki ya bar kanikanci ya dawo hagen makaranta, ni zai gyara ma hanyar da'awa. Kafinta ya bar kafintanci, bai kamata ba. Kaza kaza bai kamata ba. To kada wanda ya koma ce min bai kamata ba. In za ka zo min da bai kamata ba, ka zo da littafi, ka buɗe ka gwada ni inda bai kamata ba. In ka gwada min hadisi annabi ka ce gashi annabi ya ce bai kamata ba, ko ka gwada min ayar Qur'ani ka ce Allah ya ce bai kamata ba, wallahi zan ce sami'tu wa ata'tu. Amma dai ra'ayinka na bai kamata ba, da Allah ka aje abinka. Ba ni da buƙata gare shi. An ci zarafin Ɗan Fodiyo, kai bai sha ma kai ba. Zarafin Ɗan Bello ya sha ma kai. Ka fi ganin ka kare Ɗan Bello bisa ga Ɗan Fodiyo. Yau an waye gari Ɗan Bello ya fi Ɗan Fodiyo daraja. In ko har Ɗan Fodiyo ya fi daraja, wannan mutumin ai da an samu mutane da dama su yi magana a kan shi. Amma kowa shiru ya yi. Ina son in yi magana a kan shi, zagin da ya ma Ɗan Fodiyo, mutane suka lulluɓe ni, a ƙyale shi kaza kaza, kara itace. Amma na Ɗan Bello kuma aka ɗauka aka ta yawo. To ni na san ko shi Ɗan Bellon ya san ko kakanni ba su yi darajar Shehu Usmanu ba. Kuma a nan West Africa ba mu taɓa samun albarka da alkhairi wadda ta kai Shehu Usmanu ba, wanda ya jaddada mana addini. Bafulatani ne kam. To amma mu ga musulunci babu ƙabilanci.
Kuma ya shigo ƙasar Hausa, ko da ya zo ya tarar da Hausawa da Fulani zaune sama ga shekara 800 suna zaune, suna auratayya tsakaninsu. Ya ƙara jaddada musulunci. Ya zo daular Gobir ya taimaka mata. Aka yi sarakuna waɗanda yake goyon bayansu, har aka cimma sarkin da wani abu ya shiga cikinsu na faɗa. Daga ƙarshe dai Allah ya kawo abin da ya kawo. Shi kiran sai Kirista Afirka, Kiristan Najeriya suka ɗauki wani abu. Wai mutanen Kano, wai ai da ba su ne nan ba, wai Fulani sun ka kore su. Da Kano akwai dutse inda suke hawa Tsumburbura ake bauta ma Kano. Don haka yanzu duk Kanawa su tashi su wace. Su sani inda sun kai, wasu su yi Mali, wasu su yi Senegal, wasu su yi ina, wasu su yi ina, Tsumburbura ake bauta ma. Wani ya dawo ya ce na ce Fir'auna Bahaushe ne. Duka dai don sharri kurun. Abin da na faɗa, wani mutumin Nijar ya yi wani bincike, ya ce pyramids wayanda suke Egypt, akwai irinsu a cikin Nijar, akwai wani pyramid cikin Nijar. Sannan rubutun da a ciki ya yi kama, sannan yana iya karanta wannan rubutun, sannan wannan rubutun Hausa ne. Ya je har Amerika, inda Turawa ya zauna, can ya gamsar da su. To ni bai gamsar da ni ba. Malam Bahaushe ba Fir'auna ba ne, ba jikan Fir'auna ba ne. Ban kuma taɓa cewa Malam Bahaushe jikan Fir'auna ba ne. Yau ko mutumin Egypt ban buɗe baki in ce ma jikan Fir'auna, tunda ba shi ya hayi Egypt gaba ɗaya ba. Jikoki ne, bloodline nashi ko? Yanzu kamar nan Sokoto, bloodline na Shehu Usmanu, an san su, suke sarauta, su ne Fulani, ko cikinsu ma akwai wanda sun aure Hausawa. In ka auna jininsu Hausa Fulani ne. Amma don rashin adalci, sai a zo ana ƙoƙari ana sukata da wannan, ana ganin siyasa ce ake yi, menene ake yi. To ni ba siyasa ban damu da ita ba. Ni siyasa ba bakin komai take gare ni ba. Ni aljanna nake so. Siyasa ba bakin komai take gare ni ba. Sannan wanda ya zage ni kan kiraye-kirayen da wasu mutane ka yi, wasu na cewa za a yi ta zagi na yi, ba mu son malam. Wallahi ni ba don wannan, ba don zagi abban son shugabanci ba, don abin da zai iske wa lahira, don abin da zai iske wa lahira. Da zan riƙi jihar Sokoto a ce in ce na yadda in riƙe ta, wallahi da jihar Sokoto sai ta hurhura. Wallahi sai na Legas ya shigo Sokoto cirani. To amma zagin su bai damuna, duk yadda aka zage su ba a zage su yadda an ka zage annabi, ba a zage ni yadda an ka zage annabi ba. Ya hana mai musuluncin? Ba a zage ni yadda aka zage Abubakar ba. Shi Usmanu ma yana karatun Ƙur'ani ya kai fasayakfikahumullahu, na aka kashe shi. Umar yana cikin sallah aka sa mai takobi mai bakuna aka daka mai ga ciki, ya ce akalani kalbi. Ali bayan sallar subahi aka kashe shi.
Lokacin sallar subahin aka kashe shi. To da zagi da kisa da mi da mi, ni duk bai hana mi wani abu. Duk wani masoyi na kada ya ji tsoron a zagan. Wanda ya zage ni kaya ya rage mini. Sannan kuma in ni ji an yi shiru ba a zage ni ba, na san ban bi hanyar su Siddiqul Akbar ba. Na san ban bi hanya ta su Siddiqul Akbar ba. Annabi, dibi girma annabi, wanda Allah ya taka ya tafi da shi sama ta bakwai. Ya je da shi har inda mala'ika Jibrilu bai iya wucewa. Ga mala'ika Jibrilu ya faɗi ya koma kamar ragga, an yadda ragga. Ya je magana da Allah ba tare da tafinta ba. Ya dawo gida, sahabai suka riƙa tambaya ta ya yayi magana da Allah. Aisha ta ce, "Ka ga Allah lokacin da kake magana da shi?" Ya ce, "Nurun anna arahu." Abu Zarrin Al-Ghifari shi ma ya ce, "Ka yi magana da Allah ka gane da ido da ido?" Ya ce, "A nuru anna arahu." Ya ce, "Haske ne ke wurin, babu yadda aka yi ido na ɗan adam na duniya ya iya ganin Allah." Annabin da Allah ya fi so ne bisa ga kursi, ya fi so ne bisa ga al'arshi, ya fi so ne bisa ga mala'ika Jibril, ya fi so ne bisa ga duk mala'ikun da a sama, ya fi so ne bisa ga duniya da duniyoyin da duk a cikin universe gaba ɗai. Duniyoyin da a cikin universe sun fi mutanen da ke cikin duniya yawa. Amma wani mashayi zai budi ya ce, "Ya ayyuhal ladzina nuzila ilaihi zikra innaka lamajnun." Nuzila alaihi yake ko? Alaihi zikra, nuzila alaihi zikra innaka lamajnun. Cewa ya kai wanda aka saukan ma wannan ambato baka da hankali. Wani ma cewa Allahumma amtir alaina hijaratan minas sama'i. In dai gaskiya kake yi kai Muhammad, ka roƙa muna Allah ya muna ruwan duwatsu. Wani ya ce mawaƙi, wani ya ce boka, wani ya ce mi. Don haka kada zagi mai zagi ya sha ma kai, kada suka mai suka ya sha ma kai, kada mai cewa ina ce ma Hausawa 'yan burkutu ya ɗibe ka. Hausawa ba 'yan burkutu na ba, Hausawa fura suke sha, fura suke sha, sannan su sha ruwan Zamzam. Su je masallaci Annabi su ziyarci Rauda, sannan kuma su je masallacin Makka su yi ɗawafi, su yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Duk shekara ana gani. Da ƙauye suke noma albasa, da kuɗin albasan nan su je su yi wannan. Sannan waɗanda suke kira Hausawa su a nasu yare, ku sani ba ku yi ba. Mutanen Benue, Christian Benue, Christian irin waɗannan wuraren na Middle Belt, su a Hausawa, wai kora suna mun ka yi, mun ka anshe musu land. Don haka yanzu Kano ba a koma, duk masallatayen Kano za a rusa su. Akwai wani dutse Kano za a kawo Tsumburbura a aza nan ana bauta ma Tsumburbura. Wannan shine abin da suka nufi. Amma ni mulki baya gabana, baya cikin abin da an wajibi gare ni. Sai dai masu kiraye-kiraye kuma ba zan zage su ba, ba zan soke su ba, su iya tasu fahimta kenan. Masoyana ne, ‘yan uwana ne, in na ga dama na karɓa kuma ban saba ma Allah ba. Wani zai ce, ai mulkin Ethiopia ba na Allah ba ne? Najashi shi ne sarki Ethiopia, shi yake bisa ga mulki na Christianity. Su gama ɗakin shugabansu, ofis ɗinsu, babbar cocinsu, cross a akwai. Da ya mutu ba a mai sallah ba saboda ba a san musulmi ba ne. Ga azumi hituwa ka yana cin abinci don ga a gane musulmi ne. Sannan bai sallah don ga a gane musulmi ne. Amma tun da dai zai iya shugabantar musulmi, ya iya yi ma musulmi adalci, ya radda ya rasu Annabi yana garin Madina. Mala'ika Jibrilu ya kama saƙo cewa mata fikum rajulun salihun. Ya ce mutumin kirki ya mutu yau cikinku, ya ce ku tashi mai sallah. Aka yi sallah babu gawa, ita ake kira salatul ghaib. Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'atul Fatawa mujallad na 10 shafi na 118 zuwa shafi na 119 ya ce irin Najashi 'yan aljanna ne. Akwai wani hatsabibi da an kai wanda ba ku karatun tarihi. Mu zauna mu kashe lokacinmu muna karatun wa'yan littattafai. Wanda duk ya waiwaya bayana ya ga yawan littattafan da nan kuma ba su kaɗai ba ne. Ya san rayuwa ta ban ɓata ta ga banza ba. Ibn Kasir ya zo da shi cikin Albidaya wan Nihaya. Sa ya yi an ka kashe musulmi gaba ɗai. Aka ɗauko wani littafi aka aza, ya ce shi a Allah ya rubuta nashi ƙur'ani. Sauran malamai musulmai waɗanda bai kashe ba suka ce sun yadda, amma cikin zuciyarsu ba su yadda ba. Shekul Islam ya ce da za a tilasta maka gumki sujuda, ya ce haɗi mai sujuda, in ka mai sujuda in ka tashi kai musulmi yaki. Ai ba don kana so kai mai ba, ba don ka yarda da shi kai mai ba. Ila ma lokacin da kake yi zagi ne yake yi. Shi ko Allah don kana ganin girma ne kake mai sujuda. To wayannan malaman an samu su karnan farauta suna binciken su. Inda suka samu dama su yi aiki da shari'ar musulunci, inda ba su samu dama ba su yi aiki da shari'ar da ba ta musulunci ba. Amma duka ya gami ya ce su ada fil janna, ya ce wadda 'yan aljanna ne. Sannan malami ba shi da hannu wa gwamnati, addinin malamai daban, to kai me kai ka cikin gwamnatin? Me kai ka cikin gwamnatin? Ba musulmi kake ba, kuma gwamnatin ba ta musulunci ta ba, ta demokuraɗiyya ta, me kai ka ciki? Ko teaching primary school ko secondary school, me kai ka cikin gwamnatin demokuraɗiyya? A biya ka da kuɗin demokuraɗiyya. To ni ba wannan nake ma gudu ba, ni abinda nake ma gudu, abinda zan riska wurin Allah. An ce manzo Allah ya ce wanda duk ya yi shugabanci zai tashi ɗarme da maruruwa. To ina tsoron in tashi ɗarme da maruruwa ya zamanto adalcin da ni ya kasa kwance ni, musamman ina zaune cikin mutane waɗanda ba su da adalci, waɗanda ni kaɗai bai iya tabbatar da adalci ni ɗai ko waɗanda yau in an ce ga naka a mai shugaba za ku yi ta tuma kuna murna. Dole sai yawa nashi. Alhalin ga rigar ɗan Umar ta fashe, yana so a mai liƙin wurin, a ɗinke wurin, a gyara. Umar ya ce ba a sa, ba a yi. Ga limamin musulmi wando ne ya keci, ana ganin al'aura ta yi. Har ma mata da suke sallah ba suna faɗin ku rufe mu na ɗuwayyan malamin can namu.
Ai ba a ɗibi kuɗin gwamnati ma an ka gyara mai wando ne ba. Yana nan cikin Sunan Abi Dawud. Yaro ne kuma ƙarami ɗan shekara 7. Ya fi su iya Alƙur'ani. Ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Don haka jama'a, wannan shine jawabina. Ina roƙon Allah abin da na faɗi daidai ya bani ladashi. Ina roƙon Allah abin da na faɗi bisa ga kuskure Allah ya gafarta mini. Ina roƙon Allah abin da ya fi zama alkhairi gare ni ya tabbatar min da shi. Abin da yake shari gare ni kuma Allah ya kore shi gare ni. Haka ma ga dukkanin al'umman musulmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.